To masauraro, assalamu alaikum. Ni dai ni ne Shehu Hassan Kano, kuma ban da wata doguwar magana kai tsaye wajen bayyana wa wato dukkanin mai sauraro a ko'ina yake wane ne ni a cikin wannan masana'anta ta Kannywood.
Ai da an ce Shehu Hassan Kano.
Na'am.
Ta turawa end of discussion. To Malam Shehu, ina maka barka da zuwa a cikin wannan shirin.
To barka ka dai.
To an ce dai abin na yi ne. Kowa yana so ya ji ya kuma ga wanda yake so ya samu labarin shi daga gare shi.
Haka ne.
Na tabbatar da dubun dubatan masoyan da ke gare ka a Sokoto, farkon abin da za su so su fara ji daga gare ka shine tarihin rayuwarka, musamman waɗanda ba su ta'amali da manyan wayoyin da za su iya binciken tarihin na rayuwarka ɗin. Za su samu?
Eh to, za su samu amma a taƙaice.
Ba damuwa.
Eh, wato da farko dai ni kamar da na yi bayanin, ni ne Shehu Hassan Kano. An haife ni kamar shekaru 54 da suka gabata a cikin birnin Kano a unguwar Fagge.
Na'am.
Kuma a nan na yi karatuna na Islamiyya kamar yadda yake wato a tsare a ƙasashen Hausa. Kuma a nan Fage na yi karatuna na primary, sannan kuma a Kano na tafi karatuna na secondary. Sannan daga a Kano kuma na yi karatuna na gaba da kuma sha'anin secondary din.
No.
Tsawon lokaci wato na yi koyarwa bayan karatu, sana'a daban-daban dai wanda zan iya kiransu wanda dai yawwa, wanda aka san baka ne dai.
Inda aka san baka ne
Tunda kaga baya ga dako na yi a caɓa, na yi ɗan tasi, na ba a kori kura.
Ikon Allah.
Na ma babban mota.
To.
Sannan kuma ni jami'in tara kuɗin shiga ne, ma'ana revenue collector ne a ƙaramar hukuma. Amma kafin lokacin nan kuma na yi aiki a kamfani. To tattare da duk waɗannan abubuwa da suka Zagaye ni.
zagaye ka.
To kuma a haka dai aka samu kai a cikin sha'anin wasannin kwaikwayo, tun daga daɓe aka zo rediyo, aka shiga talabijin, kuma muka samu kanmu a layin home video, wanda kusan mu ne ma muka samu muka fara.
Dama wannan ya kai ni ga gaba da zan so kusan ire-iren ka zaka ga a wasan daɓe aka fara.
Kwarai da gaske.
Kai a tasowar ka a wasan daɓen kamar da suwa ka faro, kuma kamar za mu iya kinta ta shekaru aka wannan ɗin?
Eh haka, wato shi wasan daɓen zan iya cewa wato ni dai kam na fara shi ne kamar cikin shekara ta 1981 zuwa da biyu. Lokacin nan ina aji biyu a secondary a unguwar Fagge. Wato yau yawan wanda muka fara yin wasannin daɓe da su da dama su yanzu babu su.
Allah sarki.
Sun rasu. Domin wanda ya kafa mana ƙungiya ta farko da muka fara yi ta wasan daɓe mu a unguwar mu ta Fage a Kano, Sunusi Galadima ne. Sunusi Galadima kuma shine Galadiman Fage a wannan lokacin.
To.
To amma ya rasu.
Haka.
To kuma bayan wannan wasanni na daɓe cikin shekara ta 1986 kuma sai na shiga ƙungiyar rawar ƙoroso.
To.
Wanda kuma na rawar ƙorosan bar ganin jikin nan nawa yanzu, ko yanzu aka busa sarewa zan dan iya taka wani abu.
Wato barazana ce jikin.
Yawa, eh, amma ko yanzu aka busa sarewa zan iya dan tattaka abu da zan iya yi.
Iko Allah.
To bayan wannan kuma sai muka shiga rediyo, daga rediyo kuma shi ne muka shiga talabijin.
To.
Yau yawan waɗanda muka yi wasan nan da su tun daga masu koya mana har waɗanda suke sa'anni wajen yin babu su.
Allah sarki.
Dan da damar su rasu. Akwai waɗanda zan iya ga cewa sa'anni na ne a cikin wannan masana'anta, irin su Ibrahim Mandawari, irin su Kabiru na Kwango, irin su Kabiru Mai Kaba, irin su Malam Usaini Sula Koki.
Kaba, haka.
Ba sa'anni ne ba na shekaru ba, sa'anni ne na Na sana'ar.
Amma na fara wasan. Haka.
Kwarai da gaske, wanda duk cikin su nan inda akwai wanda ya fara yin wasan kafin ni in zo, to bai wuce dai kaman ya fara da shekara 1 ko 2 ba na zo. To kaga ai za mu iya cewa duk tare muka taso gaba ɗaya, ƙwarai da gaske.
Na'am, to waɗannan dai shine tarihin rayuwarka.
Eh.
Amma Yawa, amma ban cika tarihin ba tukuna, sai na gaya masu sauraro cewa ina da aure kuma
Cakuɗe da sana'ar. Wannan na aje shi kusan daga ƙarshe.
To, da ƙarshe, to shikenan.
Eh, sirrin daga ƙarshe ne a shi.
Gaskiya ne.
Amma dai kafin don mu kai ga wannan, na san da yawa wancan lokacin ko da an san ka a wasan daɓe, wasan rediyo da kuma kila ita gidajen talabijin. Za ka ga takaitattun mutane ne a jihar Kano, kila da wasu kusan irin waɗannan jihohin. Amma yanzu Shehu Hassan Kano ya zama abin ƙasa ga baki ɗaya, saboda har wasu a fina-finan Turanci kana fitowa.
Gaskiya
In tambaye ka akan yaushe ne kuka sami kanku a Kannywood ɗin, shine abin da nake so in ji.
To, wato ita Kannywood ai wato suna ne wanda aka kafa shi kamar da wasa. Domin dalili, da farko sunan ƙungiyar ai Filmmakers Association. Ba Kannywood ba. Filmmakers Association. Amma da wannan sunan aka yi mata rijista, da kuma wannan sunan aka kafa ta, eh. Kuma an kafa ta ne kamar shekaru za su kai kamar 30 nan baya. Kwarai da gaske.
Haka.
Dan kwana-kwanan nan ma nake ta jin shirye-shiryen da ake ƙoƙarin yi na yin wani biki da muke so mu kira shi a turanci Kannywood at 30.
Ma'ana anniversary kenan.
Anniversary kenan. To kaga shekaru 30 baya aka kafa ita wannan ƙungiya ta Filmmakers Association. Amma bayan an kafa ta, sai zamana a lokacin nan jihohin da suke kewaye da Kano suna da masu shirya fina-finai a gidajen talabijin.
Haka.
'Yan drama kenan. Suna kuma da masu yi a gidajen rediyo. Zan iya cewa in ka duba abin, shi home video din a yi shi a kai kasuwa a siyar, a Kano aka fara.
Allah sarki.
Kuma waɗanda duk suke kewaye da mu daga wasu jihohi, ai da nan Kano suke zuwa mu yi aikin da su, su koma. Har Allah ya sa kuma suka samu matsayi da kuma ƙarfin da su iya kiran mu kuma mu je can garuruwan, mu je mu gabatar da shirye-shiryen da duk ya kamata mu gabatar.
Ikon Allah. Kamar kila irin su Kaduna, Jos da sauransu.
Kaduna, Jos da sauransu, har Sokoto din ma.
Sokoto.
Har Sokoto din ma.
Haka.
Saboda ai zan iya tunawa tsawon lokaci wanda ya fara kai ni Sokoto domin gabatar da shiri wani ɗan kasuwa ne wai shi MZ Faru.
Haka.
So MZ Faru a wannan lokacin yana yin harka ta wato mai ɗaukan nauyi kuma mai shiryawa. Ma'ana executive producer ne kuma shi producer ne.
Producer, haka.
Yawa, kuma sannan marketer ne. Tunda ɗan kasuwa ne da a lokaci ɗaya.
Lokaci ɗaya,
Domin fina-finan nasa da ya yi, shi ya yi marketing abinsa kuma shi ke sayar da abinsa. Tunda zan iya tunawa akwai wani tsohon fim ɗinsa da muka yi a Sokoto, wai shi Nasaba.
Haka.
Nasaba, ina ga yanzu shekarun yin Nasaba ai sun haura 20.
Gaskiya ne.
Tabbas.
Tsohon fim ne kuma da ya sharafi a wancan lokacin.
Ya yi sarrafi a wancan lokacin.
Haka.
Bayan Nasaba kaga akwai su irin su Kwalli. Kwa gani? To su ma duk dai nashi ne. Da su da akwai yi fina-finai da dama dai. Saboda haka kaga wayannan fina-finai su aka yi a lokacin nan da kuma wasu ɗaiɗaikun su wanda wasu ma ba zan iya tuna sunayen nasu ba. Tunda bayan yanzu zai faru ai mun yi karo da producers daban-daban daban-daban, wayanda kuma an samu wasu fitaccen daraktoci daga Sokoto ɗin ma wayanda suka gabatar da shirye-shirye muka yi tare da su. Tabbas.
To kai a nan Kano ɗin kusan dandali da sauransu, mu ce a fim da wani fim ne ka fara fitowa a home video?
Inda So da Ƙauna.
To a
Inda So da Ƙauna shine ni dai na fara fitowa a home video a nan.
Haka.
Bayan mun bar talabijin ko kuma muna yi da talabijin muna haɗawa, akwai littafi na wato Ado Ahmad Gidan Dabino.
Shi dai marubuci kuma Dan wasan.
Marubuci ne. Yawa, shi kuma ƙungiyar mu ɗaya da shi ta wasan daɓe. Tauraruwa Drama Club. Ita ce ƙungiyar mu tare da shi. Kuma tun da shi yawan littafi nan Da So da Ƙauna, ina daga cikin wannan muka
Oh, wato littafin nan na Inda So da Ƙauna.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Shi dai. Saboda haka shi ne na fara fitowa a home video a cikin role ɗin Abdulkadir a wancan lokacin.
Shi jarumin littafin kenan.
Ba shi ne jarumin littafin ba, ka za a iya cewa kamar shi ne boss ɗin littafin.
To.
Tunda shi Abdulkadir ai kaga soyayya ce ya zo ya raba.
Ya ƙwace.
Ya ƙwace. Da ƙarshe kuma shi ma yawa.
Haka.
To ai kaga Inda So da Ƙauna mun yi cikin shekara ta 1991, muka gama shi zuwa 93.
Allah sarki.
Dan a lokacin nan tunda babu ci gaba, babu kayan aiki, ba isassun kuɗi, Inda ma za mu je mu yi shirin ma kusan babu. Amma akwai wani abu da nake kula da shi a lokacin. Inda So da Ƙauna ba shi ba ne home video na farko da aka fara yi a lokacin a Kano. Wanda aka fara yi wato wani fim ne wai shi Turmin Danya na ƙungiyar su Ibrahim Mandawari.
Haka.
Amma Turmin Danya bai shiga kasuwa ba, kyauta ma suka rinka ba da shi. Saboda lokacin nan ba a san ku yi fim ɗin Hausa ku sayar ba. Duk mai son kallon wata drama ta Hausa sai dai kalli talabijin. To saboda haka da aka yi sai ake ganin to me za a nuna a ciki bayan gashi a talabijin muna gani. Saboda haka sai ya zama da ba su iya sai da shi ba, sai su rinka ba da shi kyauta. To bayan shi sai aka zo aka yi wani shiri wai shi Gimbiya Fatima. To Gimbiya Fatima da shi da Inda So da Ƙauna sa'annin juna ne. Domin a lokacin suna rikodin Gimbiya Fatima, mu kuma muna yin Inda So da Ƙauna.
So da Ƙauna. Haka.
Inda So da Ƙauna ba zamanin fim ne na soyayya a lokacin. Gimbiya Fatima fim ne na gargajiya na masarauta. Ka ji bambancin su.
Wannan shine bambanci.
Shine bambancin sa a wani lokacin.
Allah sarki.
Saboda haka da muka shiga kasuwa da mu da su, sai ya zamana masu kallo suna siyan fina-finan Gimbiya Fatima don su ga tsarin da aka yi wa gargajiya da sarauta.
Haka.
Masu siyan Inda So da Ƙauna suna siye kuma don su ga irin soyayya da aka nuna da kuma zamananci da aka su kawo shi a cikin shirin.
Haka.
Domin Inda So da Ƙauna zan iya ce maka shine home video na farko wanda ya fara zuwa da gidajen zamani, kayan zamani, sa kayayyaki irin na zamani,
Soyayya ta zamani.
Soyayya ta zamani.
Haka.
To Inda So da Ƙauna shi ya fara zuwa da wannan tsarin home video da aka fara.
A wannan lokacin ku su wane ne kuke kallo a matsayin jagorori ko kuma fitilar da ke haska muku wannan tafiyar?
Wato kwaikwayon Indiya da kwaikwayon wasu al'adu na wasu mutane a cikin fina-finan Hausa, wala daga baya ya zo mana. Domin zan iya ce da kai da mu ire-irenmu da muka fara wannan sana'ar, wanda muka taso a matsayinmu na sa'annin juna muna gabatar da wannan fina-finan, ba mu ba ne muka fara kwaikwayo wasu fina-finan Indiya ko fina-finan Turawa muna yi a cikin fim ɗin Hausa. Yaran da muka ɗauka muka rena su suka zo da wannan abun. Kwarai da gaske, domin duk fina-finan da aka yi su daga shekara ta 1990 zuwa da 95, to inda kana da su yanzu ko za ka je ka waiwaya ka kuma duban su, to za ga cewa ba komai a cikinsu sai al'adunmu, sai tsarin zamantakewarmu, sai tsarin rayuwarmu.
Haka.
Amma fina-finan da suka wuce wannan shekarun suka shigo irin fina-finan da yara suka zo suka dan same mu bai na bayan mu kenan.
Haka.
To daga nan fa za ka fara ganin Indian film, za ka fara ganin fina-finan Turanci da shauransu, ƙwarai da gaske.
America ma. Haka to. Wannan abin da ya faru kenan.
Wannan abin da ya faru kenan.
To kuɗin kai a matsayin karen wato kashin kanka ga lokacin wa kake kallo, tunda akwai magabata, akwai irin su marigayi Alhaji Kasim Yero.
Na'am.
Akwai irin su a Sokoto, akwai irin su Dan Wanzam da sauransu.
Dan Wanzam, ƙwarai da gaske.
Wane ne kamar jagora ko fitilar da kake hange kake kwafa a lokacin?
Wato mutum biyu ne.
To.
Na farko dai shi Kasim Yero.
Haka.
Sannan na biyu kuma shine wato Tumbuleki Sani Gwarzo. Wato Allah da ikonsa ne mutum ne mai sha'awar kallon dramar Hausa a talabijin. Duk wasannin da su wato marigayi Baba Soja suka dinga yi a Sokoto, wato kusan ɗaiɗai ne ban kalla ba.
Allah sarki.
Duk wasannin da su Kasim Yero suka yi a Kaduna, ɗaiɗai ne ban kalla ba. Duk wasannin da su Dan Haki suka yi a Kano, ɗaiɗai ne ban kalla ba. Duk wasannin da suka Ruku suka yi a Jos, ɗaiɗai ne ban kalla ba. Duk wasannin da su Gaude suka yi a Bauchi, ɗaiɗai ne ban kalla ba. To kaga ni dama can mutum ne mai sha'awar kalle-kalle.
Gaskiya ne.
Kuma duk mutumin da ya iya wasa na daɓe, ya zo rediyo, ya zo talabijin, to za ka iya samun shi ya iya taka rawa kowace iri.
Duka.
Domin a cikin tarihin rayuwata da sanina da wasan kwaikwayo, wato ba na zaton akwai wata rawa da ni ban taɓa taka ta ba a cikin fina-finan Hausa tun ga farawa zuwa yau.
Babu.
Babu.
Ba wata rawa dai da ta shafi rayuwar ɗan adam.
ita. Babu ita. In dai ta ƙasa Hausa ce, sai dai ta kuma wani yaren ce daban, amma babu ita. Don dalili, na yi shugaban ƙasa, na yi gwamna, na yi ɗan majalisa, na yi kansila, duk ba wasan kwaikwayo.
Kayi kafi gwamna.
Na yi sarki, na yi hakimi, na yi bafade, na yi dogari, duk ba wasan kwaikwayo.
Haka. Wannan Allah sarki.
Na yi mai arziki ɗan kasuwa, na yi mai arziki ɗan boko, na yi talaka, Na yi mai kwasan rijiya, na yi mai haƙar rijiya, na yi mai kwasan masai.
Kayi mutumin kirki.
Na yi mutumin kirki, na yi mutumin wofi. Kai karewa.
Kayi soyayya, kayi barkwanci.
Na yi soyayya, na yi barkwanci.
Haka.
Karewa hannun daudu na yi. To kaga ku ai sai ce ni ban garwar da ban taka ba.
Gaskiya ne.
Na yi direban trailer, na yi direban akori kura, na yi direban bus, na yi direban taxi, na yi direban, na tuka a dai sau wanda kuke cewa agwagwa da buje ko.
Haka.
Na yi to duka ka gani, na yi a caɓa babur mai kafa biyu. Duk a cikin fina-finai.
To wai a cikin waɗannan jerin karaktoci da ka jero, ka san akwai abin da za a baka ka yi saboda sana'a, akwai abin da kuma daga an baka shi kai ka san cewa ya yi maka daɗi.
Na ɗan sanda, na yi immigration. Na'am. Haka.
La'alla saboda halayya ta yi kama ko kuma dai ya fi burge ka.
Na'am.
Cikin su wanne ne ya fi burge ka?
Sarauta.
To kai ɗan sarauta ne ga.
A'a, ni ba ɗan sarauta ba ne, amma dai role ɗin sarauta ya fi burge ni.
To.
Dalili, fim ɗin da na fara yi fitowa a matsayin sarki na sarauta, fim ɗin wani kamfani ne wai shi Sarauniya na Sa'awal Muhammad Sabo da ɗan uwansa Aminu Muhammad Sabo, Allah ya ji kansa, shi Aminu ya rasu, darakta.
Haka. Amin.
Sai suka yi wani shiri wai shi Allura da Zare.
To.
Wannan Allura da Zare ɗin a lokacin nan sun daɗe suna ta wato cece kuce akan waye zai yi sarkin. To Allah da ikonsa sai ƙuri'a ta faɗa kaina.
Ikon Allah.
Ne kuma shi ne fim na farko da na fara fitowa a matsayin sarki a cikin fina-finan Hausa. Da na tashi zan yi wannan shirin, a lokacin nan sarkin Kano na yanzu, Alhaji Aminu Ado Bayero, lokacin nan yana matsayin ƙaramin hakimi, don ma ba baya daga cikin manyan hakiman Kano.
Haka.
Sai ya zama an je gurin shi neman taimako wanda za a yi wannan shirin. Shi ya ba da dawakansa da kuma wasu daga cikin irin rawunan da ya riƙa yin amfani da su a matsayinsa na hakimi.
Hakimi. Haka.
Har da wata alkyabba da ya babba mu. Muka zo muka yi shirin, kusan inda mutum ya san Allura da Zare zai iya tuna shi.
Da ya duba zai gane.
To in ya duba zai ga duk kayan da na sa a ciki, musamman rawanin nan da wannan alkyabbar, to ta Alhaji Aminu Ado Bayero ce.
Haka.
Wanda shine sarkin Kano na yanzu.
Haka.
Kwarai da gaske.
To.
To wannan role na sarki shine role ɗin da har yanzu na kasa manta irin yadda na taka rawa a kansa, kuma na samu kyaututtuka da dama dalilin taka wannan role ɗin na wannan sarki. Domin su kansu 'ya'yan sarkin a Kano da dama sai suke ganin kamar ni jininsu ne ko dan uwansu ne ko daga gidan na fito. Saboda a lokacin Yawa, a lokacin da aka yi wannan shirin, Allah da ikonsa ba na kallon kowa idan zuci sai mai martaba marigayi Alhaji Ado Bayero.
Ka ba da abu 100%. Allah ji kanshi.
Amin ya Allah. Shi na dinga kallo, kuma shi ne dinga hangowa yadda yake tafiya da yadda yake magana da yadda yake zama akan karagarsa in ya zauna fada. To sai na riƙa ƙoƙarin kwaikwayar wannan abin da yake yi.
To.
Allah da ikonsa kuma sai na samu kusan kashi 60 cikin 100.
Allah sarki. Wato shi kasa gaba ka kalla sai ka ba sai a aikace.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Ka san shi shirin fim har a gobe duk wanda yake so ya zama actor, to yayi ƙoƙari kada ya kwaikwayi wani daga cikin abokan sana'ar, ya ce sai ya zama kamar yadda wane yake yi.
Ya fita wajenta.
Abin da zai yi shine ya kwaikwayi waɗanda ba 'yan wasan kwaikwayo ba ne.
To.
To shine zai iya ba da abin da ake so mai kyau.
Allah.
Alal misali, sai aka ce da Allah za mu yi wani sabon shiri, muna so ka zo a mai wanki da guga. To in kana so ka morewa wannan shirin, to ka yi ƙoƙari kafin ranar da za a ɗauki shirin ta yi, ka zagaya ka kalli ɗabi'un masu wanki da guga, wanda su ba 'yan fim ba ne, ba 'yan wasan kwaikwayo ba ne. Ya suke karɓar kwastoma in ya zo?
Wannan
Ya suke aikin? In sun je filin wanki da gugan suna wasu 'yan wake-wake ne ko ba sa yi? Ana ba dan ba a gurin ko ba a yi? Duk dai ya ake yi. In ka ɗauko wannan ka sa abin nan zuciyarka, to in ka zo ka yi wannan role ɗin, sai jama'a sun ga cewa kamar dama can kai mai wanki da guga ne.
Allah sarki, wannan sirri ke.
Wannan shine sirrin dama sana'ar.
To.
Amma idan ka ce a'a, a cikin sana'ar ne wai zaka dinga kallon ga wani actor yana yin barkwancinsa ko yana yin wani abu, kai ma sai ka zama kamar shi ko sai ka kwaikwaye shi, a to kana da matsala. Dan ba lalle ba ne ka kamo shi, kuma masu kallo za su gane cewa wani kake kwaikwayo.
Wannan haka To wannan bonus ga masu son su shiga harkar fina-finai.
To kuma ba za ka iya. Yawa, su gane ga abin da ya kamata ba.
Kusan dai kamar yadda ka ce, a jero adadi ko kuma ƙididdiga fina-finan da ka yi abu ne da zai yi wahala a ce ga adadin su.
Kwarai da gaske.
Amma dai ma iya tunawa a can daɗin an yi fina-finai da yawa, kamar wannan da ka kawo na Allura da Zare, da kuma irin su Adali. Daga baya-baya akwai irin su Dukiya. Nan ma daga baya-bayan nan akwai.
Akwai da dama ire-iren waɗannan.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Kusan akwai shirye-shirye musamman masu dogon zango da sauran ire-irensu. Tun daga wancan lokacin zuwa yanzu, in tambaye ka cewa wani fim ne ya fi tsaya ma a rai, za mu iya samun amsa wannan tambayar?
Wato fim da ya fi tsaya mun a rai, kamar da nake ta bayani kullum, shine wannan fim da na fara yi, Inda So da Ƙauna. Har yanzu na kasa manta wannan fim ɗin.
Allah sarki.
Dalili na, ni dai ina bakon shiga home video. Na gaya maka a baya, rediyo na fi sani da kuma talabijin, a sai kuma daɓe. To da aka zo za a yi wannan home video ɗin, sai muka ga abin bambarakwai. Me bambarakwai? Sai zamana na farko dai, da duk wasannin da muke a baya muna yin su ne ƙarshen mako, Asabar, Lahadi, su kaɗai ne lokutan da ake da su, saboda yawa yawan mu daga 'yan makaranta sai 'yan kasuwa sai malaman makaranta sai kuma abin nan ma'aikatan gwamnati. To ba wani lokaci da ake da shi in ba Asabar da Lahadi ba. To da muka zo yin Inda So da Ƙauna, sai aka ce to wannan fa harka ce ta kasuwa, kuma kasuwa za a shiga, kuma kuɗi za a nema. Mamaki sai ya kama mu. Sai aka ce to lalle fa sai an tsaya an kwalkwale, an tace, an yi abin nan a hankali dan a jawo hankalin mutane su yadda ma su saya, dan a samu abin da ake so.
Samu abin da ake so.
To wannan dalilin sai sa da muka zo za mu yi, sai muka yi ta kaffa kaffa, muna taka tsantsan, muna tsantseni. Ka fahimce na?
Eh.
To har za ka ce ai za mu fita aiki ran Litinin, za mu fita Talata, za mu fita Laraba, abu sai ya zama abin mamaki. Wasan kwaikwayo yanzu har za a zo a yi shi cikin ranakun sati kafin abin ya abin To wannan kaffa kaffan da muka rinka yi da tsantseni da muka rinka bi, muna ta dab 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 kan mu samu kan mu kure.
Ya zama jiki.
To shine abin da ya fara kwanciya a raina. Kuma da aka yi fim din, sai nake jin tsoro kada fa in bi wata unguwa a bani kashi.
Eh, dama shi zai
Dalili, saboda shi role ɗin da na yi a cikin fim ɗin, role ne na wani mutum wanda ya raba soyayya. Role ne na wani mutum wanda ya domin wanda suka karanta littafin Inda So da Ƙauna a wannan lokacin sun fi son Muhammad.
A kusan abin da na so in tambaye ka, kaga littafin Inda So da Ƙauna wani tsohon littafi ne wanda da yawa yawan mutanen yanzu ba su san shi ba, ba su san labarin shi ba. Gurguje kila labarin zai iya takaituwa ga mai sauraro ya fahimci abin da ka yi a fim ɗin.
Eh to, wato abin da na yi a fim ɗin gaskiya, kamar da na faɗa, littafin muka kwaikwaya kwabo da kwabo, ba abin da muka rage.